Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka sani, sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata. Masha Allah. Wato tarihi na abu ne wanda yake a bayyane. An haife ni a garin Gungu, Sabon Gari Ward, Rimi Local Government, Katsina State.
Kuma mayin ƙwace na basira, ko mun yi fice mun yi zarce.
Wato suna ne na wani character tawa, ko in ce wata gudunmuwa ko wata rawar gani da nake takawa a masana'antar Kannywood, wato ma'ana masana'antar shirya fina-finan Hausa. Wato ina amfani da wannan sunan ne a matsayin wani comedy da nake gabatarwa na yi wa mata hidima da ɗawainiya. A dalilin shi ne na samu sunan Bawan Mata.
Wannan fannin ma mun yo zarce.
Masha Allah, a cikin masana'antar Kannywood mun kwana biyu muna dan yin rarrafe. Akalla ba a ƙasar ba, yanzu za a iya cewa akalla shekara irin 11 ko 12. Duba da lokacin na shigo masana'antar, wato kiɗa na fara koyo a cikin masana'antar a wajen mai gidana Sunusi Anu Mai Cakala Daɗi. To bayan nan kuma daga baya, bayan na kama koyon kiɗan, na zo na iya kiɗan, na iya waƙa. Bayan nan na zo kuma na fara producing na fim. To dai akalla na shafa shekaru masu yawa. Waɗannan abubuwan da na faɗa yanzu su ne abin da ke gabatarwa. To duba da yanayin yadda masana'antar da kuma yadda abubuwa suke canza, sai na tunanin to ya kamata ni ma a fara sanin fuskata, domin sunan kawai ake ji ba a sanni ba. To wani dalilin ya sa muka za muka yi shawara ni da abokan shawara ta, na ƙirƙiri comedy na Bawan Mata. Na zo na ci gaba da gabatar da comedy na Bawan Mata. To shi wannan comedy fara shi zuwa yanzu, har yanzu shekara 1 ne dan wani abu, ba a da ƙarasa shekara 2 ba.
Sana'ar yau mun yo dace, ba ma yin wabce, sannan kuma ba ma yin ƙwace.
Gaskiya ne, na rera waƙoƙi da dama, wato da muryata, duk da dai yanzu na daina yin waƙar. Kuma waƙoƙin, wato waƙoƙi ne irin wanda suka shafi wasu soyayya, wasu waƙoƙin siyasa, wasu waƙoƙin biki, wasu ma ni rubutawa ne ban rera ba. Misali yanzu kamar idan kana da budurwa, wancan saurayinta ne, budurwa da saurayi, to sai a bani waƙa in masu waƙa a matsayin masoya. Kwarai da gaske na kware sosai, na shahara a lokacin da nake wannan aikin.
Sannan kuma ba ma yin ƙwace na basira, ko mun yi fice.
Ban taɓa yin bidiyon ko da waƙa ɗaya ba. Ba waƙa da na taɓa fitowa ne bidiyon ta, amma akwai waƙoƙi na da rubuta da dama, inda zan faɗi wasu yanzu daga cikinsu an san su.
Mun yo zarce, wannan fannin ma mun yo zarce.
Masha Allah, kamar yadda zamani ya canza, mu ma kuma zamanin muke bi, domin in baka bin zamani har kullum sai a baka. Kamar yadda ka sani, ni dan wasa ne na barkwanci, comedian. Bayan comedian din akwai fina-finai series haka waɗanda ake yi na zamani. To akwai series film da dama waɗanda na fito daga ciki, kuma akwai waɗanda ake yi waɗanda su ma zan fito, da waɗanda za a yi nan gaba su ma zan fito. Yanzu kamar wani shahararren fim ɗinmu wanda muka saki 1 ga watan 1 shekara ta 2022 mai suna Lu'ulu'u. In ka kalli wannan series ɗin fim ɗin, zaka gani a cikin, zaka ga na taka rawar gani, irin su Tsintacciyar Mage, su wane ne, wasu ma dai na manta sunayensu, irin su Kamshin Mutuwa. In ka kalli Kamshin Mutuwa shi ma zaka gani a ciki, kuma zaka ga na taka rawar gani. Suna da yawa da ga sunan, wasu ma na manta sunayensu.
Mun yo tururuwa, mun yo layin 'yan Hausa, ba ma sa.
Zan iya tuna akwai lokacin na fara yin comedy, akwai wani comedy na wanda muka yi ni da wata yarinya yar Katsina, Hawwa'u Yusuf Muhammad, wadda zaka ga comedyn da ni da Mama Binta Ola, wanda ni ina ga kamar ita diyar Binta Ola ce, ni kuma saurayinta ne, wanda har take maganar cewa na yi mata magana cewa to ni da yarta mutu karaba. To shine da na zo sai ta shirya man gada zare, ta ce ai wance yarinyar ta mutu, saboda haka tun na ce tare za mu, in na mutu tare za a rufe mu, to yanzu a zo a rufe mu. To daga lokacin kuma na guji haka, na tsere da gudu, ta gane abin da na faɗa da farko ashe ba gaskiya ba ne. Wannan shine comedy na farko da muka fara gabatarwa.
Kullum sai ƙaunar juna.
To alhamdulillah, ala kulli halin, har kullum in za ka yi abu, ni abin da ɗauki ita wannan masana'antar tamu ko kuma shi wannan aikin, aiki ne na faɗakarwa. Saboda haka duk abin da za ka yi ya zamana cikin abin akwai nishaɗi, Akwai isar da sako ga al'umma, akwai wa'azi wanda mutane su
Ta fa tururuwa muka yi yan fim ɗin Hausa, kowa da gwaninsa a